Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a sabon shirinmu. Idan wannan ne karinka na farko zuwa nan tasha tamu, muna buƙatar ka danna subscribe. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu cikin sauƙi idan mun ɗora su. Ku yi comment game da ra'ayinku, ku yi like na wannan bidiyo domin ta haka ne za mu san kayan da muke kawo muku suna ƙawatar da ku. Sannan mu da sake saduwa da ku a sabon shirin na namu mai suna Gidan Uncle, littafi na shida. Haka wayar ta yi ta ringing ɗinta ta gaji. Ta kasa ta ci gaba tunanin rayuwarta. Zamanta gidan uncle ɗinta a baya abin so ne kuma abin sha'awa ga kowa, ganin yadda 'ya'yan nata yake kula da ita. Amma yanzu komai ya canza, ya zame mata dodo. Ta tsani zaman su guri ɗaya ya zama wasu rushewar rayuwarta. Uncle ɗinta ya zame mata hatsari, tarnaƙin takaici a rayuwarta. Sai da ta raba dare tana tunanin kafin bacci ɓarawo ya sace ta. Safiyar ranar yau ta kama Litinin da wuri. Ta tashi ta ƙara gaggasa jikinta. Ta fita kicin ɗin ta ɗora wa yaran breakfast. Ta gama ta gyara falon, ta kunna turaren wuta. Ta nufi ɗakin su ta tashe su ta musu wanka. Ta shirya su suka fito falo. Ta zauna a ƙasan filon kujerar ci dankalin Turawa suka ci. Sannan ta goge musu baki. Daidai lokacin ya fito cikin hirinsa na tafiya aiki. Sanye yake da suit brown. Ya sa farar shirt a ciki, takalmin shi ma brown. Gashin kanshi ma ya sha gyara. Sai laptop ɗinsa da ke hannunsa da wayoyinsa. Ajiye wayoyi kan center table ɗin da ke wurin. "Good morning, uncle," abin da yaran suka faɗa kenan. Ya sunkuya ya yi kissing ɗinsu ya ce, "Morning to you, my family. Ya kuke? Ya antin ku?" Halima ce ta yi saurin cewa, "Uncle, aunty ta ji ciwo a ƙafanta, tafiyanta wani iri. Ka kai ta asibiti ka ji?" Satar kallon ta yi, kanta na ƙasa tana wasa da yatsunta, ya yi murmushi ya ce, "Ok, ku zo mu tafi, zan kai ta. Mara ku je ku ɗauko jakar ku, ku zo mu tafi don mun kusan yin late." Yana faɗin haka yaran suka juya suka nufi ɗakin su da gudu. Hakan ne ya ba shi damar matsawa gabanta. Ya sanya hannunsa ya ɗago kanta, hawaye ya gani kwance a idonta. Sun jiƙe zara-zara eyes lake ɗinta. Ya ja wata ajiyar zuciya mai ƙarfi ya ce, "Look me, my lovely sister. Kin sa damuwa a ranki, me yasa ba ki saki ranki ba? Tashi har kin rame. Abin da ƙaddara ta kawo mana ya riga ya faru. Wallahi duk abin da kike tunani a gurina ba haka ba ne. Ki yi believing, yayanki ba zai taɓa cutar da ke ba, kin ji?" Shashshekar kuka ta fara yi, ta yunƙura za ta miƙe. Ya riƙo ta ya ce, "Kada ki yi min haka baby, ki bar na faɗa da farin ciki don Allah. Kada na je ofis na kasa yin komai." Duka duka nan muke zuwa muku ƙarshen littafi na biyu. Idan wannan ne karanka na farko zuwa nan tasha tamu, muna buƙatar ka danna subscribe. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauƙi da mun ɗora su. Ku yi comment game da ra'ayinku, ku yi like na wannan bidiyo. Domin ta haka ne za mu san kayan da muke kawo muku suna ƙayatar da ku. Mun gode, sai an jima.
Fizge hannunta ta yi, ta nufi ɗakinta da gudu, ta je ta faɗa kan katifarta. Ta sake rushewa da kuka. Biyo ta yi da sauri, ya mayar da ƙofar ya rufe. Ya ƙaraso ya ɗago kanta ya ce, "Na rantse miki da Allah, wai ni ba mazalunci ba ne. Ki yarda da yayanki, please." Ɗaga masa hannu ta yi, ta ce, "Tabbas uncle, na ji kai ba mazalunci ba ne. Tursasa maka aka yi kai zina da ni ko bindiga aka sa maka a wuyanka? Ka ce sai ka lalata min rayuwa ko? To na ji wannan. Wannan tatsuniya kake, tashi ka fice min a ɗaki ko kuma ni na fice in tashi in barka. Daga gidanka na tsane ka uncle, ji nake kamar na kashe ka wallahi." Kallon ta yi da sauri ya ce, "Da gaske za ki iya kashe ni, baby?" Ta ɗago kai ta kalle shi ta ce, "Zan iya kashe uncle saboda na tsane shi." Haɗiye wani kululun baƙin ciki ya yi a rayuwarsa. Babu kalmar da ya tsana kamar mace ta ce ta tsane shi. Hankalinsa gushewa yake duk lokacin da aka ce an tsane shi. Amma Umaima ta mayar da kalmar abincin bakinta. Kansa ne ya kulle da ya rasa me zai ce. Miƙewa ya yi a sanye ya ce, "Kashe ni tamkar kashe rayuwarki ne baby. Ki rubuta ki ajiye, wata rana sai kin faɗa min kalmar kina so na. Kamar yadda kika faɗa min kalmar da take min ciwo, kin tsane ni." Yana faɗin hakan ya juya ya fice da sauri. Ya kama hannun yaran ya sa su a mota tare da bawa mai gadi umarni. "Ko da wasa kada ka bar Umaima ta fita daga gidan nan." Kamar ya san tunaninta kenan. Suna fita ta fara haɗa kayanta a akwati. Ta sanya hijab ta fito zuwa harabar gidan. A bakin gate mai gadi ya faɗa mata abin da mai gidan ya bayar, umarnin da ya bayar wato. Juyawa ta yi ta koma falo, ta faɗa saman kujera ta fara fashewa da kuka mai ciwo. Sai da rana ta yi sannan ta tashi ta haɗa tea. Tana sha ta ji ana taɓa bell ɗin falon. Ta miƙe a wahalce ta bige ƙofar. Sa'ud ta gani tsaye jikin ƙofar. Ta kauce ta shigo tana murmushi ta ce, "Amarya a gidan uncle ɗinta, an ji maza an yi laƙuwas. Baki ya mutu, ai Allah ya saka wa uncle da alkhairi da ya kashe bakin pretending. Ko mai, ki ce Allah ya kiyaye ki sex da wani ƙato wanda ba mijinki ba. To ai yanzu gashi nan kin tabbatar da abin da ni da Sunahiya muka daɗe muna faɗa miki. Ba ƙarya ba ne, ba dama. Da farko ba son ranka ba ne, ƙarfi ake nuna ma. Duk wata mace farkon tarayyarta da miji, daga baya idan ta fasa gardin sannan ta fara nema da kanta." Zuwa yanzu, har yanzu Sa'ud tsoro take bata. Saboda kwata-kwata ta lura bata ɗauki abin da Uncle Hamid ne mata a matsayin laifi ba. Rabawa ta yi ta ɗan zauna a karkace, Sa'ud kallonta ta yi ta ce, "Ke, ya na ga kina karkace duwawun ne, ko dai an kuma ne?" Kuka ne ya ƙwace mata ta ce, "Allah ya isa tsakanin ni da ke Sa'ud. Kin cuce ni, wallahi ke kika sani na bawa Uncle Hamid jikina da kaina.
Wayyo Allah na! Dariya sosai take yi kafin ya ce, "A'a, kin ga malama, ba ni na karzo man ba ko? Ratayar ma ba a ban ba, saboda haka babu ruwana. Taimakawa soyayyar na yi, wai ina matar gidan ne. Ta tafi Lagos kwananta 7, kuma sai nan da kwana 8 za ta dawo." Tafa hannu Sa'ud ta yi ta ce, "Nawa wannan kwai gida huwar mace tana can tana yi wa banza bauta. Mijinta yana nan yana kwasar ganima." Tabɗi, amma Sadiya akwai 'yar rakiyar mata wallahi. Sakariyar banza kawai, wallahi dole uncle ya nema wa kansa mafita. Kai, anya Umaima babu wata ɓoyayyiyar magana tsakaninki da Uncle Hamid? Dubi fa yanda su Hajiya Umma da Dadi suka ƙyale ku a gida. Daga ke sai shi, kuma sun san matarsa sauna ce. Ba zaman gidan ne a gabanta ba, sannan abin yana bani mamaki yanda na ga Uncle Hamid yana rikicewa yayi ta bala'i ko a makaranta. Sales, lamarin na ɗaure min kai. Anya kuwa babu wani abu a ƙasa? Share hawayen fuskar ta yayi ya ce, "Dan Allah ki ƙyale da maganar nan, ta ishe ni haka." Ajiyar zuciya yayi ya ce, "Idan ma akwai wani abu za mu sani, amma lamarinki da uncle tabbas akwai ayar tambaya." Idan rana ta yi sannan ta tashi ta haɗa tea. Tana sha ta ji ana taɓa belt ɗin falon. Ta miƙe a wahalce ta bige ƙofar. Sa'ud ta gani tsaye jikin ƙofar. Ta kauce ta shigo tana murmushi ta ce, "Amarya a gidan uncle ɗinta, an ji maza an yi laƙuwas. Baki ya mutu, ai Allah ya saka wa uncle da alkhairi da ya kashe bakin pretending. Komai ki ce Allah ya kiyaye ki sex da wani ƙato wanda ba mijinki ba. To ai yanzu gashi nan kin tabbatar da abin da ni da Sunahiya muka daɗe muna faɗa miki. Ba ƙarya ba ne, ba dama. Da farko ba son ranka ba ne, ƙarfi ake nuna ma. Duk wata mace farkon tarayyarta da miji, daga baya idan ta fasa gardin sannan ta fara nema da kanta." Zuwa yanzu har yanzu Sa'ud tsoro take bata, saboda kwata-kwata ta lura bata ɗauki abin da Uncle Hamid ne mata a matsayin laifi ba. Rabawa ta yi ta ɗan zauna a karkace. Sa'ud kallonta ta yi ta ce, "Ke ya na ga kina karkace duwawun ne, ko dai an kuma ne?" Kuka ne ya ƙwace mata ta ce, "Allah ya isa tsakanin ni da ke Sa'ud. Kin cuce ni wallahi, ke kika sani na bawa Uncle Hamid jikina da kaina. Wayyo Allah na." Dariya sosai take yi kafin ya ce, "A'a, kin ga malama, ba ni na karzo man ba ko? Ratayar ma ba a ban ba, saboda haka babu ruwana. Taimakawa soyayyar na yi, wai ina matar gidan ne. Ta tafi Lagos kwananta 7, kuma sai nan da kwana 8 za ta dawo." Tafa hannu Sa'ud ta yi ta ce, "Nawa wannan kwai gida huwar mace tana can tana yi wa banza bauta. Mijinta yana nan yana kwasar ganima." Tabɗi, amma Sadiya akwai 'yar rakiyar mata wallahi. Sakariyar banza kawai, wallahi dole uncle ya nema wa kansa mafita. Kai, anya Umaima babu wata ɓoyayyiyar magana tsakaninki da Uncle Hamid? Dubi fa yanda su Hajiya Umma da Dadi suka ƙyale ku a gida. Daga ke sai shi, kuma sun san matarsa sauna ce. Ba zaman gidan ne a gabanta ba, sannan abin yana bani mamaki yanda na ga Uncle Hamid yana rikicewa yayi ta bala'i ko a makaranta. Sales, lamarin na ɗaure min kai. Anya kuwa babu wani abu a ƙasa? Share hawayen fuskar ta yayi ya ce, "Dan Allah ki ƙyale da maganar nan, ta ishe ni haka." Ajiyar zuciya yayi ya ce, "Idan ma akwai wani abu za mu sani, amma lamarinki da uncle tabbas akwai ayar tambaya. Wallahi ba tun yau ba na fahimci uncle na matuƙar ƙaunar ki, saboda a ƙwayar idonsa duk wanda ya san so zai fahimci hakan. Yanzu dai yunwa nake ji, a bani abinci na ci. Na san akwai kajin amarci a gidan nan. Amarya babu ɗaurin aure." Tana faɗin hakan ta tashi tana dariya ta riƙo hannunta suka nufi kicin. Tare suka yi girkin suka gama suka ci abincin. Sannan Su'ad ta buɗe ta ta ce, "Kina shan maganin wankin mahaifar nan kuwa?" "Sau ɗaya na sha, uncle ya ɗauke ya ɓoye." Ba su ba wa hirar muhimmanci ba suka koma wata hirar. Tare suka yi aikin gidan komai sannan ta yi mata sallama. Tana fita yaran suna dawowa suka yo kanta. Ta rungume su tana murmushi ta ce, "Na yi missing ɗinku sosai yarana." Dafa kanta yayi ya ce, "Ni fa ba a yi missing ɗina ba ko?" Janye kanta ta yi ta miƙe ta nufi ɗakinta da yaran. Ta cire musu kayansu ta canja musu wasu. Ta sake janyo su suka dawo dining table. Ta ba su abinci suka dawo suka bace a falo tana nuna musu homework. Da ta ba su ta nuna musu yadda za su yi, a haka ya fito. Ya zo ya zauna ya fara abinci ya fara ci. Furzarwa ya yi da sauri duka suka juya suka kalle shi. Shi ma ita yake kallo ya ce, "Ba ke kika yi girkin nan ba baby, ba taste ɗinki ba ne." Sunkuyar da kanta ta yi cike da takaici. Ta rasa me yasa ya takura mata. Saboda tsabar salon iskanci ko matarsa ce ta yi girki sai ya ce ba taste ɗinta ba ne. Ko uban waye ya faɗa mar taste ɗin girkin daban ne?
Kafin ta gama tunanin ya ce, "Tashi ki dafa min kofi ki nema min abinci don ba zan iya cin wannan jagwalgwalan ba. Ko ma waye yayi oho da zaki bani na ci." Haushi ne ya sa ta kallon sa ta ce, "Ni ce fa na yi, kawai taya ni Sa'ud ta yi fa uncle." Ya matsa fuska yayi ya ce, "Sa'ud, Sa'ud fa kika ce baby, haba Maima, wannan ƙazamar yarinyar ce za ta taya ki girkin abincin da zan ci a cikina? Bayan kin san ban aminta da girkin kowa ba bayan naki, me yasa zaki bani har na kai shi bakina Umaima? Kin san irin ɓata min ran da kika yi?"
To bana so, kada ki ƙara abinci mutum uku. Na yarda zan ci a rayuwata, daga na Hajiya Umma sai naki sai na Sadiya, ita ma alal larurati ne, saboda na san dole ne wata ran na ci, tunda ba za ku dawwama guri ɗaya ba. In ma kin tabbatar akwai ranar da ba za ki girka min ba, baby, kada ki ƙara bani abincin da ba hannun kaɗai ya faɗa ba, domin cuta ce shi a cikina. Yana faɗin haka ya tashi ya kalli yaran ya ce, "Time is salah, maza ku tashi ku tafi ɗakin ku, ku yi alwala ku yi sallah." Anti za ta yi wa mijinta girki. Miƙewa suka yi suka shige ciki sun saboda sun san yadda uban nasu yake faɗa babu wasa gurinsa, saboda sun san suna takurawa zai daka musu tsawa ko kuma ya suburbuɗe su. Tana ƙoƙarin matsawa ya sa hannu ya kallafo kanta, ya haɗa fuskarsa da tata, ya ɗora dogon hancinsa a nata. A hankali ya sauke ajiyar zuciya tare da ɗora hancinsa kan lips ɗinta. Yana tsotse shi tare da limshe idonsa, ya sake matso da ita jikinta sosai, ya tura harshensa cikin bakinta da ta ratse shi haƙoranta. Haƙoranta na rawa, da haka har ya samu ya zura shi gaba ɗaya. Yana tsotsa kamar mai shan sweet. Hannunsa ya sanya ya riƙo waist ɗinta yana shafawa a hankali har zuwa shapes ɗinta, yana sakin wani ihu a hankali mai rikita tunani. A hankali ya ɗora hannunsa saman bust ɗinta yana shafawa yana matsawa a hankali a natse. Tudun rigar jikinsa ne ya hana shi jin yadda yake so. Ta ƙwace bakinta da ƙyar tana fusgo numfashi. Ta yunƙura za ta miƙe, ya kamo ta ta faɗo cinyarsa. Ya sanya ƙafarsa ya harɗe ta, ya fara ƙoƙarin ɓalle batul ɗin rigarta. Ta riƙe hannunsa tare da sakin kuka cikin rawar murya ta ce, "Dan girman Allah ka yi haƙuri uncle. Sallah ake kira fa." Tana rufe bakinta ya ɓalle batul ɗin. Ya sanya hannunsa ya kama ƙosassun cikakkun breast ɗinta. Yana murzawa tare da lumshe idonsa ina jin wani mugun daɗi. Idan ita kuma take kuka, sunkuyar da kansa yayi, ya sa bakinsa ya kama breast ɗin nata. Yana tsotse shi, yana lumshe ido, yana sakin wani nishi mai ƙara tare da ƙara tura boobs ɗinta a bakinsa. Kuka take tana kiran sunansa tana ture shi. Da ƙyar ta yi nasara ya sake ta, ta miƙe da gudu, ta faɗa ɗakin ta datse tare da zuba a jikin ƙofar, ta saki wani kuka mai gunji tana kiran Allah ya Allah. Duk wata kalma da ke bakinta ta ƙare, ta rasa ma wace kalma za ta faɗa. Shi ma miƙewa yayi yana tangaɗi da layi, abarsa ta miƙe sosai, sai harbin iska take. Ya nufi ɗakinsa ya faɗa saman gado, rubda ciki yayi ya ƙara matse penis ɗinsa. A tsakanin cinyoyinsa yana wani irin baritin yana juyi tare da murtsukukuwa. Azaba, iya jiya da ya ɗaga mata ƙafa, ji yake kamar ya shekara bai yi sex ba. Shi kan ya shiga ukunsa, da ya sani ma bai kai ransa ba. Ya ɗanɗano wa kansa masifar da za ta ƙarasa kashe shi. Ya jima yana juyi kafin ciwon da yake ji ya fara lafawa. Ya miƙe da ƙyar, ya sake shiga bathroom, ya sake sakar wa kanshi ruwa, wai ko zai ji sauƙi. Amma dawowa yayi ya ƙara kwantawa tare da jan blanket. Ya rufe yana saƙa abubuwa da yawa da ransa. Duka duka a nan muke zuwa muku da ƙarshen littafi na huɗu. Idan wannan ne karan na farko, kada ka manta ku danna subscribe domin kyauta za ku gani.